Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain shine ubangijin mafitar rana guda biyu da mafaɗar rana guda biyu. Mafitan rana guda biyu da mafaɗan rana guda biyu. Kaga wani wuri ya ce rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu, mafitan rana da mafaɗan rana. Nan ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, bibbiyu. A wani wuri ya ce rabbul mashariqi fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, maɓullan rana da mafaɗan rana. To ya za mu haɗa su? Kowanne da ma'anarsa, kowanne da ma'anarsa. Da Allah ya ce rabbul mashriq wal maghrib, yana nufin nahiya, da'iman da gabas take fitowa, da'iman a yamma take faɗuwa. Don haka mafitar ta guda ce, mafaɗar ta guda ce. Haka ne ko ba haka ba? Da ya ce mashriqaini wa maghribaini, inda rana ke fita lokacin ɗari daban, inda take fita lokacin bazara daban, inda take faɗuwa daban, inda take faɗuwa daban. Kaga kenan tana da mashriqaini, tana da maghribaini. To da ya ce rabbul mashariqi wal magharibi, inda rana ta fito jiya Lahadi ba nan ta fito ba yau a Litinin, kun ba nan za ta fito ba gobe Talata, har shekara ta zagayo. Kuma wannan abin ban mamaki shine fara'ina shekara sama da 5,000 da suka wuce suna da wannan calculation. Don haka suna da tagogi 12 a cikin pyramids, wanda kowane wata ta taga ɗaya rana take fitowa, ta taga ɗaya take fita, take faɗuwa. To a cikin wannan tagar kwana kowane da kwana 30 ko 31. Wannan ya nuna kenan kullum rana da inda take fitowa, kuma kullum da inda take faɗuwa. Amma dai dukansu ai gabas ne ko? Nan kuma dukansu yamma ne. To kaga nan sai Allah ya ce rabbul mashariqi wal magharibi. Wannan ilimi wa ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi? Ilimi ne na zamani wanda a da ba ya sanin sa, amma an yi lokacin da aka san shi, shine zamanin fara'ina, suna da wannan lissafin. To da wannan ne za a iya calculation sai a fitar da khusuf da kusuf. In ana dubin tafiyar rana da tafiyar wata, za a ce lokaci kaza za su yi daidai da juna, wannan na saman wannan, wannan zai rufe hasken wannan. Lissafi ne. Haka nan gaba in za a yi kusufi ko kusufi, za a sanar tun ko shekara nawa. Nan da shekara 1000 ma ana iya calculation ko kusufi nawa za a yi, ko kusufi nawa za a yi. Kaga mun koma mu ashamsu wal qamaru bi husban. Saboda da wannan tafiyar ne suke daidaita, za a cimma lokacin da za su daidaita. In suka daidaita suka sa rana tsakani, ko kuma rana ta yi ƙasan su su duka, ta yi saman suka yi su duka, to shi kenan sai a samu kuso. Sai zan rana, hasken rana ya rufe na wata, ko hasken wata ya rufe na rana. Kuma kowanne akwai kwanukan da sandan ne yake yiwa. Shi na wata bai yiwa sai cikin lokutan da yake kammalalle, 13, 14, 15, sannan ɗaya ke na wata. Na rana kuma sai ƙarshe ƙarshen wata ake yinsa.